Assalamu alaikum masu kallo na, barkanmu da haka. Barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau za mu fara leƙawa ne Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ke ci gaba da gudanar da munanan ayyukanta akan Falastinawa. A shekaran jiya Isra'ila ta tura dakarun soji ta tankokin yaƙi zuwa yammacin kogin Jordan domin ci gaba da gudanar da ayyukan nasu kamar yadda suka saba da sunan kare kai. A cin zarafin nasu dai sun kashe Falastina da dama tare da jikkata wasu da sunan 'yan ta'adda. To masu kallo na, duk dai a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake taso da magana dangane da cin zarafin al'ummar musulmi a garin Xinjiang da ke ƙasar China. Babban hafsan hafsojin sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya kai ziyara jamhuriyar Nijar a shekaran jiya domin tattaunawa akan haɗin gwiwar tsaro da kuma gyara dangantakar da ta yi tsami tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya a baya-bayan nan. Kazalika za ku cewa al'ummar ƙasar Sudan da yaƙin basasa ya raba da muhallinsu sun kuma wata uwa duniya suna gina gidajen laka domin fakewa saboda yaƙin nasu yaƙi nuna wata alama na karewa. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Haramtaccen ƙasar Isra'ila ta tura dakarun sojinta da tankokin yaƙi zuwa yammacin kogin Jordan, ɗaya daga cikin yankuna biyu da ya rage wa Falastinawa a Gabas ta Tsakiya. Munanan ayyukan nasu ya sanadiyar mutuwar Falastinawa akalla guda 10 tare da jikkata wasu da dama. A sama hakan Isra'ila ta yi ruwan wuta ta sama a yankin, a abin da ta kira da wani ɓangare na ayyukansu na kawo ƙarshen ta'addanci a yankin. Munanan ayyukan nasu ya fara ne tun daga daren ranar Laraba zuwa ranar Alhamis jiya kenan. An ga sojojin na Isra'ila na gudanar da ayyukansu na cin zalin da take haƙi a birane huɗu da ke arewacin yammacin kogin na Jordan: Jenin, Tubas, Tulkarm da Nablus. Ofishin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana wannan hutse na soji nasu a matsayin wani yunkuri na musamman domin kare Isra'ila da kowane irin hari a nan gaba.
IDF forces began.
Sojojin IDF sun fara ayyukan murƙushe ta'addanci a Jenin da Tulkarm. Muna kai wa 'yan ta'adda hari ta sama da ƙasa tare da cire bama-baman da suka daddasa ƙarƙashin ƙasa, kuma muna ƙwato makamai masu ɗumbin yawa. An kashe wasu 'yan ta'adda uku a Jenin saboda sun kasance barazana ga sojojinmu. Sojojinmu sun ƙara kashe wasu 'yan ta'addan biyu a Tulkarm. Mun kuma kama waɗanda ake nema ruwa a jallo. Mun ƙwato makamai kala-kala a hannunsu.
We apprehended wanted suspects. We located and confiscated weapons.
A Jenin, birnin da ya kasance wani muhimmin guri ga Falasɗinawa, sojin Isra'ila sun kafa madakatu kala-kala. A sama hakan sun gudanar da wani gagarumin bincike kwakwaf a sansanin 'yan gudun hijira da ke birnin na Jenin, inda aka riƙa samun musayar wuta tsakanin sojin Isra'ila da sojin ƙungiyar mayaƙan Gaza. Ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar Falasɗina ta sanar da cewa an riga jin fashe-fashe a gabaki ɗaya daren ranar Laraba zuwa wayewar gari ranar Alhamis. Ta ƙara da cewa sojin na Isra'ila sun harbi Falasɗinawa fararen hula da dama. Wannan dai shine mummunan kutsen da sojin Isra'ila suka yi cikin yammacin kogin Jordan tun bayan rikicin Intifada kusan shekaru 20 da suka gabata. Ƙungiyar mayaƙan Gaza ta fitar da sanarwar cewa sojin na Isra'ila sun kashe mata mayaka har guda shida a musayar wutar da suka yi. Sai dai ita kuma Isra'ilan ta ce ga baki ɗaya mutanen da ta kashe babu guda a cikinsu da yake farar hula, dukkaninsu mayaƙan ƙungiyar ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Isra'ila da matsewa Falasɗinawa lamba, wanda yake kamar barazana ne ga ɓarkewar gagarumin yaƙi a yankin.
A major operation by Israel.
Manyan ayyukan mamaya da sojin Isra'ila suke a yammacin kogin Jordan barazana ne kuma kamar rura wutar rikicin da ya riga ya kazamta ne. Isra'ila a matsayinta na mai ƙarfin mamaya ya zama wajibi ta bi dokokin ƙasa da ƙasa. Amfani da rokoki da sojin Isra'ila ke yi a yammacin kogin Jordan ya karya dokokin 'yancin bil'adama.
Weapons and tactics violates human rights.
Biyo bayan wannan haramtaccen mummunan aiki na Isra'ila a yankin, ƙasar Amurka ta ƙaƙaba wasu Yahudawa mazauna yammacin kogin Jordan takunkumi yayin da ake ci gaba da cin zarafin Falastinawa. Sai dai an zira ido a ganin shin wannan mummunan aiki na Isra'ila na lokaci guda ne ko kuma akwai wani shirin na ƙara ƙaddamar da wani kutsen a yankin. Ta wani ɓangaren kuma Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza sun amincewa tsagaita buɗe wuta domin bayar da damar yin rigakafin cutar polio ga yara ƙanana sama da 600,000 a Gaza sakamakon mummunan halin jin kan da yaran suke ciki, rashin abinci, ruwan sha da muhalli mai kyau. Wannan dai na zuwa ne bayan buƙatar da hukumar kiwon lafiya ta duniya WHO da Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi a yau Juma'a. Yanzu kun bara mu leƙa ƙasar China. Duk da cewa Beijing ta ƙaryata zargin cin zarafin al'ummar musulmi a yankin Xinjiang, a yanzu haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana da ƙwarin shaidu dangane da wannan cin zarafi. Inda ita ƙasar China ta gargaɗi Majalisar Ɗinkin Duniya game da bari ƙasashen yamma na amfani da ita wajen yaɗa propaganda da ƙarya domin ɓata sunan China a idon duniya. Ta wani gefen kuma China ta ce za ta ba da haɗin kai ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya domin gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike game da waɗannan zarge-zarge da ake mata a yankin Xinjiang. Ga cikakken labarin. Shekaru 2 da suka gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani rahoto. Rahoton da ya zargi ƙasar China da gudanar da ayyukan cin zarafin bil'adama a yankin Xinjiang. Rahoton da aka fitar kafin tsohuwar shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi murabus, ta buƙaci ƙasar China ta janye tsauraran dokokinta akan 'yan ƙabilar Uyghur da sauran ƙabilolin addinin Musulunci.
Waɗannan dokoki na ƙasar China sun hada da tsare dubunnan mutane tare da tursasa su wajen yin aikin wahala tare da share muradansu na siyasa, har ma da shaidun bidiyoyi aka samu waɗannan tauraron ɗan adam wato satellite ɗauka da kuma shaidan gani da ido. A ranar Laraba, ofishin hukumar da ke kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce abu ƙalilan ne ya sauya tun bayan fitowar wannan rahoto a shekarar 2022. Mai magana da yawun ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, Ravina Shamdasani, ta bayyana cewa yawancin waɗannan dokoki da suka janyo cece-kuce na Xinjiang suna nan har yanzu, duk da cewa an yi zaman tattaunawa kala-kala da gwamnatin ƙasar China akan hakan. A matsayin martani kuwa, ƙasar China ta kira ofishin inda ta gaya musu cewa kada su yadda ƙasashen yamma su riƙa amfani da su wajen yaɗa ƙarya domin ɓata ƙasar China suna a idon duniya.
中国愿在相互尊重。
China a shirye take da ba da haɗin kai da musayar bayanai da ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma mun imani da cewa ya kamata ofishin ya riƙa gudanar da ayyukansa da adalci tare da mutunta 'yancin kowace ƙasa da kuma gudanar da ayyukansa da wasu ƙasashen duniya don gudanar da bincike na gaskiya haɗi da tattaunawa, tare da yin watsi da duk wasu ayyuka ko dokoki da suka take haƙƙin bil'adama, kuma su ƙauracewa amfani da su da ƙasashen yamma ke yi wajen yaɗa ƙarya domin ɓata sunan ƙasar China. A cewar rahotannin ƙungiyar ta kare haƙƙin bil'adama OCHR ta sha matuƙar wuya wajen aiki da ƙasar China a wannan fanni. A lokacin jami'an ta suka kai ziyara zuwa ƙasar a watan Yuni, shugaban hukumar ta lura cewa zarge-zargen karya dokokin haƙƙin bil'adama ta hanyar azabtarwa yana buƙatar ƙwaƙƙwaran bincike. Sai dai a kodayaushe China tana karyata waɗannan zarge-zarge. Amma dai duk da hakan ƙasar Amurka da ƙungiyar tarayyar Turai sun ɗauki matakin dakatar da shigo da kayayyaki da aka ƙirƙira ta hanyar azabtarwa daga Xinjiang.
作为治国理政的一项
A koda yaushe, China na fara duba rayuwar 'yan adam da kuma haƙƙinsu a farkon kowane aiki, tare da martaba 'yancin nasu a matsayin wani muhimmin ɓangare na mulkinmu, kuma mun samu nasarori da dama ta wannan hanya. A yanzu al'ummar ƙasar China na cikin jin daɗi, walwala da kuma tsaro. Wannan gaskiya ce da kowane ɗan baƙin ciki da adawa ba zai gani ba. Kowace ƙabila a China daidai suke, babu bambanci. Kowa na da 'yancin samun tsaro da gurin gwamnati. A yau mazauna Xinjiang suna cikin jin daɗi da zaman lafiya, sun samu kwanciyar hankali a zamantakewarsu da kuma ci gaba a fannin tattalin arziki. Suna rayuwa cikin jin daɗi da walwala. Wannan shine karo na farko a tarihi da duka ƙabilun ƙasar China suke aiki a guri guda, tare da rayuwa cikin aminci.
客观事实。
Duk da wannan ikirari na ƙasar China, ƙungiyar Tarayyar Turai ta dakatar da shigo da kayayyakin da aka haɗa a Xinjiang fiye da kaso 217 a cikin 100 a farkon wannan shekara idan aka kwatanta da na shekarar da ya gabata, inda ta nuni da yadda ake haɗa waɗannan kayayyaki da wahalarwa. Darajar waɗannan kayayyaki da ta hana shigowa da su ya kai dala miliyan 312 a wannan shekara, wanda ya nunnunka akan na bara dala miliyan 98. Wannan shine darajar kayayyakin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta hana shigowa da su daga Xinjiang. Ƙungiyar ta Tarayyar Turai bata tsaya a nan ba, ta ɗora wasu jami'an gwamnatin China takunkumai waɗanda ke da alaƙa da cin zarafin al'ummar musulmi a Xinjiang. Sai dai har walau masu fafutuka da hukumar take kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da fuskantar ƙalubale a fannin gudanar da bincike dangane da wannan cin zarafi da zarge-zargen da ake wa gwamnatin China, saboda yadda gwamnatin take kin bayar da haɗin kai a wasu fannoni na gudanar da binciken. A shekaran jiya, babban hafsan hafsoshin sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya jagoranci wata tawaga zuwa birnin Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, a wani mataki na sake ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu, Najeriya da Nijar. Ziyarar tasa ta zo ne a daidai lokacin da dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami, wanda ke nasaba da ƙalubalen tsaro da rikicin da aka yi na bayan nan bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Amma shi Janar Christopher Musa ya alƙawarin amfani da ƙarfin soji domin dawo da mulkin farar hula a ƙasar ta Nijar. Wani al'amari shi ya jefa ƙasashen biyu cikin wando guda. Janar Christopher Musa ya samu tarba ta musamman da gurin takwaransa na jamhuriyar Nijar. A yin ganawa tasu tattauna akan batuwan da suka shafi sha'anin tsaron yankin, musamman ma barazanar da ƙungiyoyin ta'adda suke a yankin Sahel. Shugabannin rundunar sojin biyu sun jaddada aniyarsu na haɗa ƙarfi da ƙarfe domin daƙile yaɗuwar ta'addanci a yankin. Kamar na faɗa muku a baya, wannan ziyara ta Janar Christopher Musa ta zo ne a daidai lokacin dangantaka tsakanin jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashen da ke makwabta ta yi tsami, ba ma iya Najeriya ba. Biyo bayan dambarwar da aka yi bayan juyin mulkin da sojin Nijar ɗin suka yi wa shugaban mulkin farar hula Muhammad Bazoum a shekarar ta gabata. Ba wannan juyin mulki ne dai ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS da ake kira da CEDEAO da Faransanci ta yi barazanar tsoma baki tare da amfani da ƙarfin soji wajen dawo da mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar, wanda a ƙarshe hakan bai yi ba bisa la'akari da haɗarin da ke tattare da wannan mataki, inda aka musanya matakin da ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar takunkuman tattalin arziki ba ma iya ita kaɗai ba har da ƙawayenta na Sahel, Mali da Burkina Faso. Wannan shine dalilin da yasa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, Nijar da Najeriya, ta yi tsami a baya-bayan nan. Sai dai da dukkan alamu Yanzu hakan ya wuce sakamakon wannan ziyara ta musamman da Janar Christopher Musa ya kai zuwa ƙasar. Kamar faɗa muku, ƙasashen biyu sun ƙudurci aniyar shawo kan al'amuran tsaro a yankin, ganin cewa akwai iyaka mai tsayi tsakanin ƙasashen biyu mai nisan kilomita 1400. Wani gefen kuma, wannan ziyara ta Janar Christopher Musa zuwa Yamai tana ɗaya daga cikin yunkurin diflomasiyyar da ƙungiyar ECOWAS ke yi wajen ganin cewa ta shawo kan jamhuriyar Nijar da ƙawayenta biyu, Mali da Burkina Faso, domin su dawo cikin ƙungiyar. A taƙaice dai za mu iya cewa suna biko kenan watanni kaɗan kafin matakin ficewar nasu da ƙungiyar ya fara aiki. Ga kuma cikakken bayani daga bakin shi kan shi Janar Christopher Musa dangane da abubuwan da suka tattauna a yayin ganawar tasu. Masu magana dai suka ce magana a bakin mai ita tafi daɗi.
Mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. A maganganun da muka zo muka yi yau, yadda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa Nigeria da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. A gaskiya magana ta wuce. Yau yadda muka zauna tun da safe, ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya.
Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da ke cin waɗannan ƙasashen tuwo a ƙwarya.
Haka.
A lokacin wannan ziyara ta ku, ko akwai wani shiri da kuke neman yi na haɗin gwiwa domin tunkarar matsalar tsaro da tabbatar wa al'umma na Nijar da Najeriya cewa a yau da Najeriya da Nijar sun haɗe wuri ɗaya domin tunkarar wannan matsala?
Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare a tsakaninmu babu bambanci. Kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasanmu ba ya dami wancan ƙasa.
Sakonku zuwa ga 'yan Nijar da 'yan Najeriya, yau sun zara ido sun kashe kunne suna sauraron wannan tawaga da ta sojojin Najeriya, abin da zai ziyara za ta haifar, wani sako ke gare ku na kwantar da hankali?
Sakon da muke da shi mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Nijar da Najeriya ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗannan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu Najeriya da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba.
Wace amsa hukumar Nijar suka ba ku game da wannan ziyara ta ku da kuma wato abin da kuka gabatar musu?
Sun ji daɗi sosai kuma sun amince da maganganun da muka yi don mun tabbata mun musu tsakaninmu da Allah ne, kuma tsakanin da Allah za mu yi aiki.
Labarinmu na gaba kuma ya fito ne da ƙasar Sudan, ƙasar da ke fuskantar yaƙin basasa na tsawon watanni 16, shekara guda da watanni 4. Yaƙin dai ana yin shi ne tsakanin hukumar sojan ƙasar da rundunar 'yan sa-kai da ake wulakani da Rapid Support Force ko kuma ku kira su da RSF. Wannan yaƙi nasu ya lalata gidajen al'umma ƙasar da dama. Sai dai hakan bai sa al'umma ƙasar sun yi ƙasa a gwiwa ba. Wanda ke zaune a arewacin ƙasar na Sudan da yaƙin ya raba da muhallinsu sun koma wani yankin inda suke gina gidajen laka suna fakewa. Bisa la'akari da yadda wannan yaƙi ya nuna wata alama na ƙarewa. Ga cikakken labarin. Masu magana na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. A gida ne ake samun kwanciyar hankali da nutsuwa. A duk ranar da aka ce ka rasa muhallinka, to tabbas fa kana cikin wani hali. Wannan shine halin da al'ummar ƙasar Sudan suke ciki a yanzu haka. Sun rasa gidajensu a sakamakon yaƙin basasar da ake a ƙasar. Sai dai hakan bai sa sun cire tsammani ba. Wannan yaƙi dai ya ɗauki tsawon watanni 16 ana yin sa. An raba mutane kimanin miliyan 10 da muhallinsu. Al'amarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira da mafi muni a tarihin duniya na baya-bayan nan. Ta ƙara da cewa ƙasar ta Sudan tana wani mataki na rushewa, sai dai al'ummar ƙasar a shirye suke su tattaro ƙasar su liƙe. Al'ummar da aka raba da muhallinsa a arewacin ƙasar na Sudan a yanzu haka suna kan gina sabbin gidajen laka a wasu yankuna da yaƙin bai shafa ba domin zaman hucin gadi, saboda ba su da tabbaci akan yaushe ne za su koma asalin gidajen nasu.
عن المواد
Muna amfani da waɗannan abubuwa ne wajen gini domin ya fi sauri, amma kuma har da yaƙin da ake a cikin gida da yanayin da muke ciki. Muna gina waɗannan gidaje ne ta hanyar tsohuwar al'ada, ta hanyar amfani da laka da yayi.
بنى يعني اسمه البناء البلدي.
Wannan yaƙi ya raba wani mutumi mai suna Muhammad Abdulhamid da iyalansa da muhallinsu a birnin Khartoum, kuma yana sa da wata rana yaƙin zai ƙare, komai zai koma yadda yake, domin ya samu ya koma birni. Amma kafin yana gina gidan laka don fakewa kafin burin nasa ya cika.
كل يوم الواحد
A kullum muna sa ran cewa wannan yaƙi zai ƙare mu koma birnin Khartoum, amma sai aka san hakan da muke fuskanta. Shi sa na yanke shawarar gina gidan laka a wannan fili. Yanzu na gama gidan, saurare shi ma a hankali zan yi shi, sannan mu dawo ni da iyalina.
على العرش يعني.
Akalla kaso 20 na al'ummar ƙasar ne suka gudu daga gidajensu sakamakon wannan yaƙi. Ga matsanancin rashin ruwa da abinci, al'amarin da ya jefa su cikin yunwa da kishin ruwa. Zuwa yanzu dai ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen wannan yaƙi ya ci tura. Wani taro da Amurka ta jagoranta a birnin Geneva ya ƙare ba tare da samun mafita ba. Shugaban rundunar sojin ƙasar ya ƙi halarta wajen taron, bisa amfani da hujjar cewa ƙungiyar RSF na ci gaba da kai hare-hare kan fararen hula. Da aka ya zama wajibi su ga bayan ƙungiyar konan da shekaru 100 ne a cewarsa. Rashin nasarar da aka yi a wajen tattaunawa ya sa al'ummar ƙasar sun fahimci cewa komawa yadda suke da abu ne da zai ɗauki dogon lokaci, shi sa suka fara gina wata sabuwar rayuwar kafin su koma tsohuwar rayuwarsu ta da. Thomas kallon duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne yau. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.